بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah 1445, daidai da 27 ga watan March, shekara 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba, yau ma cikin taimakon Allah, Allah ya sake nuna mana wannan lokaci a cikin rahamarsa, za mu ci gaba da karatu na Alƙur'ani da muke a wannan masallaci mai albarka. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da wasu bayan Allah suka aiko, wanda na farko tana tambaya ne, mace ce, wai akan ya halatta ta auri ɗan izala? To, ikon Allah. To ai ɗan izala musulmi ne, saboda shi duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, kuma yake sallah, ai wannan musulmi ne. Kuskure ne musulmi ya ringa kallon wani mutum da yake sallah a matsayin mushriki ko kafiri. Wannan gidadanci ne, wannan ƙauyanci ne. Su ma wanda suka ringa wannan abin da yanzu da yawa sun dawo sun daina saboda shashanci ne. Da haka musulmi ne. Abinda kawai nake son ji hankali shine wane iri ne. Ka san a kowace aƙida ana samun jahilai masu wuce gona da iri. A yan izala ana samun jahilai masu wuce gona da iri, wanda kowa mushriki ne, kowa kafiri ne. To kaga mutumin da yake cewa kai kafiri ne, kaga ba za ka aure shi ba, domin in ka yadda kai kafirin ne, to kaga bai kamata kafiri ya auri musulmi ba. Idan kuma baka yadda ba, to annabi ya faɗa: "Man qala li akhihi ya kafir faqad ba biha ahaduhuma." Duk wanda ya ce dan uwansa kafiri, to ɗaya daga cikin su ya zama kafiri. To idan har baka yadda kai kafirin ba ne, to wannan kalmar ta koma kansa. Kaga ba aure tsakanin kafiri da musulmi. Haka ɗariƙa ma ana samun masu wuce gona da iri, wanda ba su yi karatu ba, mafi yawanci ba abin da wasu ma ba su ma da shehuna, su ringa yin abubuwa wanda ke bai dace da shari'a ba. To kaga duk ya kamata a duba irin wannan. Haka a shi'a su ma ana samun gullat masu wuce gona da iri, a kowane ɓangare ana samu. Dan haka abin da ya kamata ki duba shine wani iri ne. Misali, idan ya zama wanda yake son naki irin wanda suke kafirta shehunanki ne da kika yarda da su, to kin ga kika aure shi, zaki iya zuwa a gidan ana kafirta shehunanki da ke kin yadda masu imani ne, mutanen kirki ne. Ba inda za a yi kuma ana kafirta malamin ka ka ji daɗi, dole akwai rigima. To shi kuma Allah baya son rigima. To kaga wannan auren barin shi shine yafi. Sannan abu na biyu, annabi ya riga ya ba da ma'auni, ya ce: "Iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan wanda ya zo neman auren ku kuka yadda da wato addininsa, mutumin kirki ne, yana sallah, yana azumi, yana tsoron Allah daidai gwargwadon abin da zai iya, wa khuluquhu, da kuma ɗabi'unsa masu kyau ne, to annabi ya ce ku aura mashi ‘'ya'yanku. Illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi ya ce in ma ba a yi haka ba, za a samu fitina da ɓanna a bayan ƙasa. Da haka idan ya zama mai zagin bayan Allah ne, ko mai zagin waliyan Allah ne, ko mai zagin sahabban manzon Allah ne, to kaga wannan ƙarara bai hau ma'aunin da annabi ya faɗa dinahu wa khuluquhu ba. Domin mutumin da yake ɗabi'a mai kyau ba zai ringa zagin bayin Allah mutanen kirki ba. To da haka a taƙaice ɗan izala musulmi ne. Mu a aƙidar mu musamman ta sufanci, babu wani mai faɗin kalmar shahada.
Da za ka kalle shi ka ce mashi kafiri, wannan haramun ne, kuma musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan muna roƙon Allah masu yi ma Allah ya sa su daina. Kuma alhamdulillah gaskiya da yawa ma sun dawo daga rakiyar wannan shashancin da shirman da aka dinga yi a shekarun baya. Allah ya kiyaye. Sai abu na biyu, wannan shi kuma wani bawan Allah ne shi ma tun jiya ya turo akan da za a bashi wata addu'a ko wani abu da zai ringa yi saboda yanayin rayuwa, kuncin rayuwa da rashin kasuwa da duk abin da aka sa a gaba baya yiwuwa da talauci haka da sauransu dai. To ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Eh, duk abin da zaka tashi tsaye kana addu'a kana gaya wa Allah, tsakar dare ka tashi kai nafila raka'a biyu, kai sujada, ka gaya wa Allah, ka gaya mashi kukanka, to Allah zai biya maka buƙatarka. Amma abin da nake jan hankalinmu shine duk abin da zaka yi na salloli, nafiloli, da duk abin da zaka yi, ka yi ƙoƙari ka yi shi dan Allah, ka yi shi dan neman yardar Allah. Ita duniya aikin banza ce. In ya so babu laifi in ka yi ibadarka dan Allah, dan zatin Allah, to sai ka gaya wa Allah buƙatunka: Allah, ina son kaza, ina son kaza, ina da buƙata kaza, Allah ka yaye min kaza. To ita ma wannan addu'ar ita ma ibada ce. Addu'a mukhul ibada, haka manzo Allah ya ce. Naka addu'a ce. Sannan ƙari akan wannan shine akwai wani sirri irin namu na almajirai wanda babu laifi a faɗa saboda zai wa 'yan uwa amfani sosai. Shine idan mutum ya tsinci kanshi a irin wannan, to ana samun kwakwa. Ina jin kowa ya san kwakwa ko? In an fasa ta akwai ruwa a cikinta. To wannan ruwan kwakwan ake juyewa. In aka juye shi sai a nemi turaren Binti Sudan, shi ma sai a zuba a ciki, ma'ana a haɗa da wannan ruwan kwakwan. Sai a tofa iza ja'a nasarullahi zuwa ƙarshenta ƙafa 11. Sannan a tofa alam na sharaha zuwa ƙarshenta, ita ma ƙafa 11. A karanta inna anzalnahu zuwa ƙarshenta, ita ma ƙafa 11. Sai a girgiza wannan ruwan kwakwan da wannan turaren Binti Sudan ya haɗe waje ɗaya. To abin da ake shine kullum in zaka fita wajen aiki, ko harkar leburanci kake, ko kasuwa kake, ko ma dai me kake yi, ko ma'aikacin gwamnati ne, to sai ka shafa wannan turaren a hannunka. In ka shafa a hannunka, sai ka shafa a fuskarka. Amma abin da ake so shine ka ɗan wato kakka fita daga ka shafa, ka ɗan tsaya aƙalla minti 30 kafin ka fita. Dan ana son in ka shafa shi a hannunka, shafa a fuskarka, to kada kai musabaha da kowa sai bayan kamar minti 30 ya kama hannunka sosai. To gaskiya wannan jalabi ne mai kyau wanda alhamdulillah muna jin daɗin shi ƙwarai da gaske. Idan ana yi za a ringa samun wato abubuwa suna warwarewa. Allah ya ba mu dacewa, kuma Allah ya yi mana kuncin da ake ciki gaba ɗaya, albarka manzan Allah. Na'am, bismillah.
Akwai ƙarin tambaya.
To, ko bari sai gobe. Eh, bismillah, saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Na'am, fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وحسنوا إن الله يحب المحسنين. Alhamdulillah, kamar yadda jiya muka fara magana akan wannan ayoyi da suka sauka wanda suke magana akan a yaƙi kafirai, Allah ke cewa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, cewa ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Ma'ana wanda za ku yaƙa su ne kafiran da suka yaƙe ku, amma kada ku ƙetare iyaka, kada ku shishigi, ma'ana kada ku fara yaƙar su har sai in su sun yaƙe ku, domin Allah baya son masu shishigi. To kullum muna faɗa cewa duk inda ka ji Allah ya ce wa qatilu, to kalma ce wadda take nufin an yaƙe ka, kai ma ka mai da martani. Shi yasa za mu ga a ƙa'ida ta malaman nahawu, idan kana bayani, kana magana akan sarfu, za ga inda ka ji wa qatilu, to abu ne wanda mutum biyu ne za su yi, an yaƙe ka kai ma ka rama. Kamar da za ka ji a cikin Alƙur'ani, duk inda ka ga irin wannan kalmar an sa alifin a tsakani ko kuma ja, to za ka ga ana nufin wato kamar abu ne da mutum biyu zai yi. Kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa fi jannatin yatasaaluna, ma'ana yatasaaluna suna tambayar juna, ko kuma malakum la tanasaruna, me yasa ba kwa taimakon juna? Na haka in kada an ce wa qatilu, wannan kalmar qatilu din tana nufin wato mutum biyu ne suke, ba wai mutum ɗaya ne yake yaƙin ba. Saboda akwai wanda suke canza ma'anar sai su mai da shi kawai ka kashe kafirai. A'a, Allah baya nufin haka. Allah bai ce ka kashe kowa ba, sai dai idan an kashe ka ko an kawo ma hari, kai kuma ka kare kanka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ku yaƙe su ma'ana a duk inda kuka same su, wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, sannan ku fitar da su a inda su ma suka fitar da ku. Shine aka ce Maka kenan, lokacin da aka je wato a musulmi aka shiga Makka, to anan ne aka ce idan sun yaƙe ku kuma ku yaƙe su, idan sun kawo muku hari ku fitar da su daga Maka kamar yadda su ma dama sun fitar da ku daga Maka. Wannan a amul fatahi ne Allah ya sauka da wannan aya, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Allah ya cewa fitina, ma'ana shirka kenan da Allah da ake haɗa gumaka ana bauta musu, ashaddu min al qatl, ita ce tafi tsanani, tafi girma daga yin kisa a cikin wannan guri mai alfarma. Domin kamar yadda aka sani, ita Maka gari ne wanda ba a yaƙi a cikinta. In mutum ya shiga wannan haramin, to an haramta yaƙi a cikin wannan harami na Makka. Sannan abu na biyu, an haramta yaƙi a cikin watanni masu alfarma, shine watan Almuharram da watan Zulqida da watan Zulhajji, watanni uku a jere, sannan kuma sai watan Rajab. Wannan watanni ne wanda an haramta yaƙi a cikinsu. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan sun yaƙe ku a cikinsu, to kada ku ce kuma ba za ku yaƙe su ba, a kuma da martani, domin su ba su ga alfarmar watan ba, kuma ba za ku gani su ƙara da ku ba. Ina fata ana ganewa. Sannan in sun yaƙe ku a masallaci mai alfarma, duk da cewa harami ne ba a yaƙi, to kuma ku yaƙe su. Wala tuqatiluhum indal masjidil harami, Allah ce kada ku yaƙe su a masallaci mai alfarma hatta yuqatilukum fihi, har sai in su ne suka fara yaƙar ku a cikinsa. Fa in qatalukum, idan ku sun kawo muku hari sun yaƙe ku a cikinsa, faqatuluhum, kuma ku kashe su, ku yaƙe su. Fazalika jazaa'ul kafirin, wannan yaƙasu da za ku yi shine sakamakon kafirai wanda ba sa jin maganar Allah, ba sa jin maganar manzon Allah na hanin da yayi akan yaƙi a masallaci mai alfarma, ko kuma a gari mai alfarma, ko kuma yaƙi a watannin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suna da alfarma. Fa inin tahau, idan ko suka hannu daga barin kafircin su, suka musulunta, suka miƙa wuya ga manzon Allah Suka karɓi addinin musulunci, to fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne a gare su idan sun karɓi musulunci, duk abin da suka aikata a baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe. Dama annabi ya faɗa, al-islamu yajibu ma qablahu, shi musulunci yana goge duk abin da aka aikata kafin shi. Idan mutum ya musulunta yau, to duk abin da ya aikata kafin ya shiga musuluncin, wannan abin ya zama kamar bai aikata ba. Allah rahimin, Allah mai jin kan wato bayinsa ne, mai musu rahama idan sun koma zuwa gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su ya ku sahabban manzon Allah, ya ku mu'minai, Allah hatta la takuna fitnatan, har sai ya zama babu wata fitina, ma'ana babu wata shirka wato ainihin a garin Makka, wa yakuna ad-dinu lillah, ya zama addini gaba ɗaya an koma Allah Tabaraka wa ta'ala ake bauta wa shi kaɗai. Fa in hau, idan sun hannu sun bar shirka, sun daina muku shishigi, to shikenan sai ku ƙyale su, domin fala udwana, babu inda ake shishigi, ba inda ake ƙetare iyaka, ba wanda yake kisa ba gaira ba dalili, illa ala zalimin, sai dai waɗanda suke azzalimai su ne suke yin shishigi, su suke ƙetare iyaka, suna yin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su. Wannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ya cika wannan umarni, domin dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawarin zai taimake shi, kuma Allah ya taimaki manzon Allah ɗin. Sun iya ƙoƙari su bice hasken Allah, amma Allah ya ƙi cewa lalle sai ya cika hasken sa walau kare hal kafirun. Yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kare hal kafirun. Naka Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki manzon Allah, nasara abda, sadaka wa'ada wa nasara abda wa hazamal ahzaba wahada. Allah ya taimaki bawansa manzon Allah, sannan Allah ya tarwatsa rundunar da duk suka zo don su yaƙi manzon Allah, sannan kuma Allah ya tabbatar da an bauta wa Allah shi kaɗai. Domin lokacin da aka yi fatahu Makka, duk wani kafiri mushriki sai dai zo ya sallama ya miƙa wuya ga manzon Allah saboda mai ɗau'an wa karha. Wasu a ranar suka musulunta, wa'insu kuma wato ainihin ala dole suka haƙura suka bi manzon Allah, ba wai don suna so ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka kauda dukkan wasu gumaka da kayan tsafi daga cikin Ka'aba. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurmatu qisas. Wato watanni masu alfarma ko kuma wata mai alfarma shine watan al-Muharram, watan da ake aikin hajji a cikinsa, ko Zulhijja ko kuma watan Zulqa'da, wannan watanni guda uku, bishahril harami, to shi ma daidai yake da wata mai alfarma. Ma'ana idan sun yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, to kuma ku yaƙe su a cikin makamancin wata mai alfarma. Wal hurmatu qisas, don wata wannan watannin masu alfarma to shi ma qisasi ne. Kamar da Allah ya ce idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, idan bawa ya kashe bawa a kashe shi, kun ga an yi kiyasin daidai da daidai kenan ko? To shi ma idan aka yaƙe ku a wata mai alfarma, kuma ku yaƙi a wata mai alfarma. Domin addinin musulunci bai yadda musulmi ya zama rago, musulmi ya zama shashasha a zo a cin mishi a gama da shi ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Allah ce famani ita dai alaikum, duk wanda ya shishigi a gare ku, ya ƙetare iyaka, ya fara kashe ku a cikin wata mai alfarma ko a cikin wato harami, to fatadu alaihi bi misli ma atadai alaikum, kuma ku yi mashi ƙetare iyakan da yayi irin kwatankwacin abin da shi ma ya muku na ta'addanci. Mana idan mutum ya zo ya kashe ka, bai ga darajar watan ba, bai ga darajar garin ba, to kai ma ka yaƙe shi, ka kashe shi a wannan lokacin, ba za ka tsaya kana kallon shi ba. Wattaqullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah wato a cikin dukkanin al'amuran ku da kuma barin shishigi, ku ji tsoron Allah, ku tsaya a inda Allah ya tsaye da ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu tsoron Allah, zai taimake su kuma zai shiga cikin lamarinsu. Allah ka sa mu a cikin su. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in usirtum famastaysara min al hadi. Wa la taliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Faman lam yajid fa siyamu 3 ayyamin fil hajji wa 7 idza raja'tum tilka asharatun kamila. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjidil haram. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa muminai wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyoyinku a wajen taimakon addinin Allah da cikin ɗa'ar Allah da cikin jihadi da sauran abubuwa na aikin alkhairi. Domin shi jihadi ba wai yaƙi kaɗai ne jihadi ba. Duk inda zaka taimaki addinin Allah, idan kai wannan kayi jihadi. Wani gurin makaranta suke buƙata, to idan ka je ka buɗe makaranta a wannan gurin kayi jihadi. Wani gurin kuma suna samun barazana daga kafirai, idan ka je ka taimake su, ka ba su nutsuwar da za su tsaya sabota wa Allah, kayi jihadi. Don haka dukkanin wani aikin alkhairi in ka sa dukiyarka a ciki, to wannan jihadi ne. Allah ce wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sannan kada ku jefa wato da hannayenku a cikin wato ainihin halaka, ma'ana kada ku jefa kawunanku a cikin halaka. Wa ahsinu, Allah ya ce ku kyautata wajen ciyarwa da makamantan ciyarwa, dukkanin aikin alkhairi. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana sakamako mai kyau ga masu kyautatawa. Allah yana son masu kyautatawa, Allah ka sa mu a cikin su. Wannan aya dalilin saukarta shine wasu daga cikin mutanen Madina, kamar yadda Bukhari ya rawaito daga Huzaifa, Allah ƙara masa yadda, yake cewa wannan aya ta sauka ne domin wato kwadaitarwa akan nafaka, ciyarwa. Akwai hadisi da Abu Dawud da Tirmidhi ya rawaito da Ibn Hibban ya inganta shi da Hakim da waninsu, yace Abi Ayyub al-Ansari yana faɗa cewa wannan aya ta sauka akan mu mutanen Madina. Mutanen Madina sun kasance a farkon zuwan musulunci, zuwan manzon Allah Madina, sun ba da dukiyoyinsu suka dinga taimakon addinin Allah da yawansu, wasu ma suka rasa dukiyoyin, suka rasa komai, suna bayarwa don addinin musulunci ya ci gaba. Wata rana sai aka samu wani lokaci sai kuɗi suka yanke musu, aka samu wata shekara da suka samu wato kansa a cikin yanayi kamar na rashi. Da haka sai duka kowanne ya kame, ya daina ba da kuɗinsa a wajen taimakon addinin Allah. To shi Allah tabaraka ta sauka da wannan aya yake ƙarfafa su akan cewa wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ci gaba da ciyarwa dan ɗaukaka addinin Allah, domin ita ciyarwa da taimakawa addini baya hana arziki. Ma na ƙasa malum, ita dukiya ba ta raguwa in dai a wajen aikin Allah ne. Da yawa shedan ne yake sawa ka ringa ji a ranka kamar in ka sa kuɗinka ka gina masallaci, ko ka sa kuɗinka ka gina makaranta, ko ka sa kuɗinka ka taimaki wa'insu marayu, kamar kuɗinka za su ƙare. A'a, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shedan ne yake raya maka a zuciya, yake sa maka talauci, yake umartarka da mummunan aiki.
Amma matuƙa aikin alkhairi ne, duk inda za ka yi ka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai sa dukiyarka ta ƙare saboda wannan ba, bari ma dukiyarka ƙaruwa za ta yi. To shine Allah ya ce kada ku ringa jefa kawunan ku a cikin halaka. Wannan halakar shine kamewa. In kun ki bayarwa, to kun halaka da kanku kenan. Domin dukiya in ma ka bayar, in ma baka bayar ba, za ta ƙare, ko ta ƙare ta bakka, ko kai ka ƙare ka batta. Na haka gara in ka samu kai ƙoƙari ka bayar don taimakon addinin Allah. Da yawa mutane idan suka je lahira za su ringa burin da za su dawo a ƙara musu ko da minti 10 ne, fa asaddaka wa akum minas salihina, su yi sadaka don su zama daga cikin mutanen kirki. Malamai suka ce me yasa matattu suke da na sani akan sadaka don su zama masu wato mutanen kirki? Aka ce saboda idan mutum ya mutu, a nan ne zai ga mahimmancin ciyarwa da mahimmancin taimakawa da mahimmancin ba da wato taimako ga wanda yake ba shi da ƙarfi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin a cikin Alƙur'ani, yake cewa idan mutum ya mutu to zai ringa wato da na sani, yana fatan ina ma a dawo da ni duniya fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Naka wannan aya shine abin da yasa, shine asbabun nuzul ɗinta kenan. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafi kuma akan magana akan aikin hajji. Kamar yadda muka faɗa dama, wannan sura ta Bakara a yanzu kuma tana ta magana ne akan abubuwan da suka shafi ibada da kuma abubuwa da ya kamata mutum ya kiyaye na addininsa. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wato ku cika aikin hajjinku da umararku domin Allah, ma'ana ku ba da su da haƙoƙinsu yanda Allah ya tsara su. Kamar yadda aka sani, aikin haji yana daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Idan ka ɗauki sallah, ka ɗauki zakka, sai aikin haji, sai watan azumin Ramadana, bayan shaidawa da Allah da shaida da manzon Allah, wannan su ne rukunan musulunci guda biyar. Sannan aikin hajjin nan Allah ya ce liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon tafarki a cikin gabatar da shi. Idan mutum ya samu kuɗi da zai iya samun damar da zai yi aikin haji, amma ya ƙi, bayan yana da kuɗi, yana da lafiya, yana da guzurin da zai kai shi ya dawo, duk sharaɗi da ya kammala akan shi, to annabi ya ce idan mutum ya ƙi, to fa zai iya mutuwa ba Yahude ko ba Nasare. Allah ya kiyaye. Kun ga akwai haɗari. Shi yasa ake son idan mutum Allah ya bashi dama to ya ƙoƙari ya je aikin haji. Amma kuma ba a ce ka je ka ci bashi ka je aikin haji ba, ba a ce ka je aikin haji da kuɗin rigima ba. A'a, ko da kana da kuɗin zuwa da dawowa, idan ba ka da abin da za ka ba wa iyalanka su rayu cikin nutsuwa haka dawo, to aikin haji bai zama dole a kanka ba. Zamanin halifancin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sun taɓa yin shiri za su tafi aikin haji, sun haɗa guziri, sun yi komai, sun kama hanya. Aka ce sai suka wata yarinya budurwa ta ɗebo mushe, ta je za ta gasa ta ci. Sai suka bi ta a baya, sai suka ga ashe wannan yarinyar tana da wasu ƙanne marayu ne da ita da wa'annan yaran aka ban musu. Saka wannan mushin za ta je ta gasa, in ta gasa ta ba su su ci su sha ruwa su gaba da bautar Allah. Da sai na Umar ya je ya ga halin da take ciki, saboda haka sai ce to duk wanda zai je aikin haji ya haƙura da zuwa aikin hajjin, wannan guzurin ku tattara wannan a taimaka musu, a yi musu gida, a ba su masauki, a ba su abinci, a ci gaba da kula da su. Ina fata ana ganewa. Kaga kenan ashe mutane abin da suke su ringa kwasa kuɗi suna tafiya aikin haji ko umara bayan makota suna cikin wahala, kaga bai da fa'ida. Domin wannan ciyarwar ta baka kwashi kuɗi ka je kai wannan umarar taka. Da mutum ya san mahimmancin wannan ciyarwar da zai yi, to gaskiya magana da ya haƙura ya taimakawa wato mabukata, in ya so sai ya samu dama wani lokacin kuma sai ya je ya yi. In kuma ya sa lalle lalle zai yin, yana da hali, ya yi ƙoƙari ya sauke wancan abin na wajibi, ya taimakawa makusanta, zil qurba wal yatamar masaki ne. Sannan abin da ya kama kuma sai tafi ya je aikin hajjinsa ko umararsa, ko ba haka ba? Domin miskinai da talakawa da masu buƙata dai ba karewa za su yi ba. Na haka ba za a ce sai ka ga babu su sannan za ka tafi ba, a'a. Amma dai makusantanka ya kamata ka taimaka musu, kar ka je ka kwashi kuɗi ka tafi alhalin makusantanka suna cikin wahala. Wannan shine kawai abin da ake nufi. Allah ce fa inuhu sirtum, fa in uhsirtum, mana idan aka hana ku don ku cika wannan umarni na Allah na ba da aikin haji ko umara, fa mastaysara min alhadi, to shikenan sai ku gabatar da abin da ya sawwaka na hadaya, shine ku yanka abubuwan da ake wato halatta muku na hadaya. Wannan ya faru ne lokacin da manzo Allah sallama ya je lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Sun shigo da niyyar za a je a shiga ɗaki mai alfarma.
Sai kafirai suka ƙi yadda, wa in uhsirtum kenan. To da suka ƙi yadda, Annabi alaihi salatu wassalam bayan an gama sharuɗa, an yi sulhu, an yi komai, to sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to shikenan, kowa sai ya yanka. Labarin da abubuwan da suka faru a baya. To a nan ne ma aka ga mahimmancin wato bin shawara da mata. Kun san da yawa mutane suna cewa wai mata ba su da hankali. A'a, mata suna da hankali sosai. Dan akwai matar ma da ta fi wani namijin hankali. Kawai dai idan ka haɗa taron maza, ka haɗa taron mata, to za ka samu taron mazan nan sun fi taron matan nan hankali. Don ko nutsuwa ce, yau aka ce ga taron mata nan sun kai 50, nan maza sun kai 50, ka tsaya ka je gurin kawai ka ji ina ne za ka ji an yi tsit ana yin abu na nutsuwa na hankali. Za ga wajen mazan ne. An gane? Da ake cewa arjalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, ana nufin aji ne guda biyu, ga ajin maza, ga ajin mata. To ajin mazan nan sun fi hankali, sun fi nutsuwa akan ajin mata, amma kuma za a iya samu a cikin ajin mata a samu wata wadda ta fi wani a cikin ajin maza hankali da nutsuwa da tunani. Ina fata ana ganewa. Lokacin da manzo sallama ya ce kowa ya yanka hadayarsa, to sahabbai da yawa ba su ji daɗin rashin shiga wato Maka aje a gabatar da wannan ibada ta wato da aka taho saboda ita ba. Da haka aka ce da yawa sai suka ƙi bin umarnin manzo Allah a wannan lokaci. Annabi alaihi salatu wasalam abin ya dame shi, sai ya shiga ɗakin matar, sai yake cewa lallai mutane za su halaka domin sun ƙi bin umarnin annabinsu. Kaga wannan halaka ce ƙarara. To sai matar manzo ta ce, ya Rasulullah, abin da za ka yi shine kai ka fita yanzu ka je ka yanka naka, ka je ka yi askin ka, ka ƙyale su. Kawai Annabi sai ya fito, sun yi jingun jingun, kowa ina jin takaicin ya za a yi mun zo mu shiga da ƙarfi mu kaza kaza kaza, a kawai gashi ba za mu shiga ba kuma za mu zo mu yanka abin yankan mu. Annabi kawai sai ya ƙyale su, sai ya bi shawarar wa matarsa. Kawai yana fita sai je sun koyar da raƙuminsa, ya soke shi, ya je kama aski. Ai daga nan kawai sai sahabbai, sai kowa aka ringa yanka. Shawarar waye? Shawarar mace ce. Ina fata ana ganewa. Shi yasa ana shawara da mata, amma akwai abin da kuma ba za ka yi shawara da su ba. Kuma akwai shawarar da in suka bayar, kai a matsayinka na mai hankali ka san ba layin su ba ne, ko ba gaskiya ba? Eh, yanzu ka je zaka karo amarya ka ce za ka yi shawara da matarka, ai kaga za ta ce to ba kawai da shawara ake yi ba. To a taƙaice dai, to wannan shine abin da ya faru. Da shi Allah ya ce to idan sun hana ku shiga, fa mastaysara min alhadi, sai ku gabatar da abin da ya sawwaka na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadayu mahilla. Amma kada ku aske kawunan ku har sai wannan hadayar, abin yankan naku, ya je mahallin da za a yanka shi. Ma'ana shine gurin da aka tsare ku aka hana ku shiga. A gurin Imam Shafi shi abin da ya faɗa kenan. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ce faman kana minkum maridan, wanda kuma ya kasance mara lafiya a cikin ku, aw bihi adhan min ra'sihi, ko kuma yana da wata rashin lafiya a kansa. Shine malai ya ce kamar mutum yana da kwarkwata a kansa ko yana fama da ciwon kai, to shikenan sai ya yi aski a cikin wato ihramin sa ba tare da ya kammala ko kuma ya je inda aka ce a yankan nan ba, to fa fidyatun min siyamin, to sai ya yi fidiya ta azumi. Azumin nan zai salasata ayyamin, zai azumin kwana 3, aw sadaqatin, ko kuma ya sadaka. Wace sadaka zai yi? Shine ya sadaka wato ya ciyar da mutum shida, kowane mutum shida ya ba da mudu guda 2, aw nusukin, ko kuma ya yanka abin yanka na hadiya kenan. An gane ai? Wato cikin abu uku zai zaɓi guda ɗaya, ko dai ya azumi guda 3, ko kuma ya sadaka ya ciyar da miskinai shida, kowanne mudu biyu, ko kuma ya yanka akuya don wato wannan aski da ya yi ba tare da ya kammala ya je inda ya kamata ya askin nan ba. Ina fata ana ganewa. Haka kuma wanda ya sa turare ko ya shafa mai a jikinsa ba tare da wani uzuri ba a aikin haji, domin duk wannan an hana, to duka wannan mutum sai ya je ya yi wannan fidiya ɗin. Allah ce fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji. Idan kuma kun samu aminci daga makiya, za ku je ku yi aikin hajjin ku cikin nutsuwa, ba wanda ya isa hana ku, to faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda zai yi hajji na tamattu'i, an gane ko, ila al hajji, to famastaysara min al hadai, Shi ma sai ya gabatar da abin da ya shafe shi, ya sawwaka a gare shi na daga ainihin hadaya. Aikin hajji kamar yadda aka sani ya kasu kashi uku. Akwai hajji na tamattu'i, akwai hajji na kirani, akwai kuma ifradi. Shi ma'anar tamattu'i shine mutum ya tafi da niyyar zai aikin hajji da umara tare. To amma sai ya shiga Maka a cikin watannin nan da ake gabatar da aikin haji, ko watan Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhajji, dama wannan watannin guda uku ne. To sai zama ya shiga da wuri akan lokaci, to sai ya je ya fara gabatar da umararsa. In ya gama umara sai ya je ya, dama umara shine in ka shiga, ka je masauki, kai da abin da za ka yi, ka je kai wannan ɗawafin nan guda bakwai da ake yi, ka je kai nafilarka, sannan ka je kai sa'ayi, ka kammala duk wani aikin umara, sai kuma ka tafi ka je kai aski. In kai askin nan to ka kammala umara. To in ka kammala wannan umarar, kila kafin lokacin aikin haji yayi akwai sauran sati 2 ko sati 3 ko wata 1 ko sama da haka, to ka gama da wani umarar ka ajiye ta. Na haka a wannan lokacin da abin da ka san an haramta mai aikin haji yayi ko mai umara yayi, kamar misali kusanta iyali, kamar farauta, kamar sauran abubuwa, to ya halatta ka je ka ci gaba da yin wannan harkokin naka. Sai kuma lokacin aikin haji ya matsu 8 ga wata, to sai kuma ka sake yin niyyar aikin haji, sai kuma ka sa haraminka, sai ka tafi ka je ka ci gaba da sauran abubuwa na ibadu na haji. Wannan shine tamattu'i. Na biyu kuma shine kirani. Shi kuma kirani abin da ake nufi shine mutum ya shiga da niyyar zai aikin haji da umara a haɗe, to amma tun daga miƙati sai aikin niyyar aikin haji da umara a haɗe, sai ya sa haraminsa, sai ya shigo garin Maka, yana shigowa sai ya umararsa, sannan kuma ya zarce da aikin hajinsa a haɗe gaba ɗaya. Kaga babu tazara a tsakani. Ina fata ana ganewa. Sai kuma ifradi. Shi kuma ifradi shine mutum ya shiga da niyyar yin aikin haji shi kaɗai ba tare da ya sirka da umara ba. To shine a nan Allah yana magana akan tamattu'i, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji, wanda yayi niyyar zai aikin umara na tamattu'i, famastaysara min al-hadi, to shi ma zai gabatar da abin da ya sawwaka a gare shi na daga hadaya, shine yanka wato abin yankansa. Kamar yadda aka sani kuma a wajen hadaya raƙumi shine yafi wato mahimmanci, yafi kuma zama sunna ta manzon Allah, domin shi annabi ya gabatar. Daga shi kuma sai saniya, daga shi sannan kuma sai rago ko akuya. Ina fata ana ganewa. Amma a wajen layya kuma abin da yafi mahimmanci ya dace da sunan manzon Allah shine rago. Wanda ya layya da rago ya fi dacewa da sunan manzon Allah, domin kullum abin da ake nema shine ya za a yi ka dace da abin da manzon Allah ya yi kawai. Shi manzon Allah aikinsa gaba ɗaya kawai shine addini. Duk abin da za ka yi in dai annabi ya yi to kawai addini ne, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a aikin haji an ce wato raƙumi shine mafifici, sannan sai ƙasa ƙasa. Amma a aikin wato ainihin layya shi kuma rago shine mafifici. To shi Allah tabaraka wa ta'ala ce fa mastaysara min alhadi faman lam yajid, wanda kuma bai samu abin da zai yanka na hadaya ba, da aka ce fasiyamu salasati ayyamin fil hajji, sai ya azumin kwana 3 a cikin lokutan da yake aikin haji. Aka ce to wannan zai ƙoƙari ya yi shi ne tun daga misali 1 ga Zulhijja. To kafin dai wata ya kai 6 sai kai ƙoƙari ka fara wannan azumin guda 3, domin ya zama ka yi su kafin ranar Arfa. Domin mai aikin haji an haramta mishi yin azumi ranar Arfa, amma wanda bai je aikin haji ba a gida to shine aka so ya azumi ranar Arfa. To yi ƙoƙari ya wannan azumin guda 3 wato ainihin kafin ranar Arfa. An gane wannan ga wanda ba shi da ikon yin wannan hadayar kenan, ba shi da kuɗin da zai siya ya yi da sauransu. Wa sab'atin iza raja'atum, sannan idan ya dawo gida shine sai kuma ya azumi guda 7. Ina fata ana ganewa. To shi Allah ce tilka asharatun kamila, wannan ya zama shine guda 10 cikakku. Anan za mu gane Allah tabaraka wa ta'ala ba abin da bai sa a Qur'ani ba. Kaga a nan maths aka kawo mana, aka ce 3 plus 7 is equal to me?
10.
10. Ko?
No.
Yace salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun Kamila.
Kamila.
Kaga na yi magana plus. Sannan a can wata aya kuma akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala kuma yi magana akan mutanen Ashabul Kahfi ɗin nan, da yake magana wa labisu fi kafin salasa mi'atin sinina, sai ce wazdadu tis'a.
To za ga akwai gurare da yawa da Allah ke mai. Saboda haka duk ilimin da ka sani a duniya, an kai kalli Qur'ani sai ka same shi. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan azumi guda uku da aka ce ka yi a kwanakin aikin haji, da wannan azumi guda bakwai in ka dawo, Allah ce liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalansa ba a zaune suke a masallaci mai alfarma, ma'ana ba 'yan Maka ba ne. Ina fata ana ganewa. Amma wanda yake shi dan Maka ne, to kaga wannan bata shafe shi ba kenan. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, a cikin abin da ya umarce ku ku aikata, abin da ya hane ku ku hannu. Wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin azaba ne ga duk wanda ya saba mishi. Allah ka tsare mu daga azabar ka. Alhamdulillah. Na'am.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واتقون يا أولو الألباب.
Na'am.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Na'am.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab. Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin hajji wato wasu watanni ne sanannu, shine watan Shawwal wanda daga Ramadan sai Shawwal, ko sai watan Zulqa'da, sai watan kuma Zulhajji. Wasu malaman suka ce wannan kwana 10 na Zulhajji, wasu kuma suka ce a Zulhajjin gaba ɗayansa. Ina fata ana ganewa. Allah ce faman farada fihin alhajja, wanda wato azumi aikin haji ya farlanta a kansa, ma'ana ya samu dama zai yi, ya shiga harami, wato ya riga ya yi harama, ya sami iko, ya samu guziri, ya je Makka, ya shiga harami ko kuma ya shiga ya yi ihrami. To Allah ce to ga doka na farko, fala rafasa, babu kwarkwasa, namiji ya ringa ƙoƙarin yi wa mace wani abu da zai nuna yana sha'awarta ko yana son ta. Sannan babu jima'i ko ga matarka ta aure, shine rafasa gaba ɗaya ya ɗauke wannan. Ko ka je kana neman wata mata da ba taka ba da wani zance da ya shafi soyayya ko wani abu mai kama da haka, ko kuma matarka ta aure ka je ka kusance ta, Allah ce ba wannan. Na biyu Allah ce wala fusuka, babu fasikanci, duk wani abu yake na sabo shi ma babu wannan, Allah ya haramta. Duk da cewa Allah ya haramta sabo a ko ina, amma na ana ƙara gaya maka ne saboda in kai ka dawo kakka ce ka yi aikin haji, ka ce ka je ka yi hajijiya kawai ka dawo. Wala jidala fil haji, sannan ba a husuma, ba a jayayya a cikin aikin haji, musu da jayayya duka ba a yi. Ina fata ana ganewa. Da yawa mutane suna kuskure. Ba na manta akwai shekarar da aka dinga samun alhazai da suka dinga tafiya daga nan Najeriya suna tafiya da karuwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan waɗanda suke da su a can, daga nan mutum ya biya wa mace karuwa Ya tafi da ita can yana fasikanci da a ƙasa mai tsarki. Kaga wannan akwai rashin kunya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To duka ko matarka ta aure, in dai ka riga ka yi ka shiga haramin nan, za ka ce to ba jima'i. In ma ba ta aure ba ce, to duk wani abu da zai kawo soyayya ko wani abu na farfasa babu shi. Wala jidala, sanan ba jayayya, musu wannan ba a yi. Wata rana Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, aka ce yana cikin aikin haji, bayan an je an yi dawafi an gama, sai ya zo irin kantinan nan zai sayi littafai. Ya je siyan littattafai, sai aka lissafa mashi kuɗin littafin da ya ware, sai ya biya. Bayan ya biya, sai mai littafan sai ya fita, sai yaron shi ya shigo. Da yaron shi ya shigo, sai ya ƙara ware wa'insu littafan zai siya. To yaron da ya tashi sai ya buga lissafin wa'yancan littafan na farko da shi Ibrahim ya biya a hannun mai gidansa, sannan ya buga lissafi da wa'yancan littafan na biyu da ya siya a hannunsa, sai kuɗinka kaza kenan. Shi Ibrahim sai ya ɗauka sai ya biya, kuma ya san fa ya biya wa'yancan ɗin. Bayan ya gama biya kenan, sai kuma wancan mai gidan shi kuma sai ya dawo. Da ya dawo sai tambaya ya aka yi, sai ce ai ga kuɗin littafan. Da ya kira kuɗin sai ga kuɗin sun yawa, sai ce ai da wa'yancan na farko da wa'yancan na biyu shi na haɗa kuɗin gaba ina bashi, sai ya biya. Sai yake cewa shi Ibrahim, me yasa baka mishi bayanin wannan ka biya ba? Sai ce Allah ya ce wala jidala fil hajji, babu jayayya, babu musu aikin haji. Kaga fa haƙƙinsa ne, amma saboda kiyaye dokar Allah. Shi yasa jama'a wallahi ya kamata mu gane wayannan bayan ana da za ku ga ana son su, ana yaban su, ana kaza, ba haka kawai ake son su wallahi. Wallahi Allah suka bi. Duk wanda ya bi Allah fa sai an bi shi. Ku daina la'akari da masu haushi ko masu zagi ko masu surutu. Shi dan adam har abada ba za ka raba shi da makiya ba. Kada mu manta fa Annabi Muhammadu har yanzu yana da makiya masu yi mishi hasada. To waye ku zai tsira? Ina fata ana ganewa. To saka babu jayayya a cikin aikin haji. Duk abin da aka ce wannan jayayya ne ko musu, babu shi, ba a so. Wa ma tafa'alu min khairin, da abin da kuka aikata na alkhairi kamar sadaka da sauran abubuwa na alkhairi, ya alamuhu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi kuma zai muku sakayya da shi. Aya ta gaba ko kuma wannan na gaba ya sauka ne a mutanen Yaman. Mutanen Yaman sun kasance suna zuwa aikin hajji ba su da guziri, sai ta bara, suna zuwa gurin mutane a taimake mu, a taimake mu, ai kaza, ai kaza. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce a'a, wata zawwadu, ku yi guziri. In zaka je aikin haji ka nemi guziri, kada ka je kana bara, kada ka je kana yi wa mutane takalif. Allah baya son wannan. In baka da hali Allah bai ce dole sai ka je ba. Shi yasa aka ce sai kana da guzirin da zai kai kai da shi. Yasa za ga ma in zaka biya aikin haji misali a doka ma har guziri kake biya. Ina fata ana ganewa. Amma in mutum ya je guzirin shi ko ya kare ko an sace mishi ko wani abu, to kaga wannan dan ya nemi taimako ko bara, wannan kaga ba za a ce yana da laifi ba. Allah ce fa inna khairaz zadi taqwa, mafificin guziri shine tsoron Allah, ko kuma mafificin guziri shine ka nemi abin da zaka kiyaye kanka daga tambayar mutane. Da wannan aya tana da harshen damu. Ma'ana harshen damu, bayan ka nemi guziri na tafiya aikin haji, to kuma ka nemi guziri a rayuwarka. Babban guziri shine tsoron Allah, domin tsoron Allah shine abin da zaka riƙa ya zama guzirin karanta tashin alkiyama. Allah ya ce wattaquni, ku ji tsoro na, ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Masu hankali su ne suke jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ci gaba cewa laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a gare ku ku nemi falala daga Ubangijinku, ma'ana ku nemi arziki idan kun je aikin haji. Daga nan kafin ka tafi, kila ka san suna buƙatar gora a can, ko suna buƙatar daddawa, ko suna buƙatar kuka, ko sabuwa makamantan wannan. Abin da yake ba na laifi ba, kakka je ka ɗauki ƙwaya ko ka ɗauki abin da yake na haramun. Wannan Allah baya umarni da wannan, Allah ya hana duk wani abin da yake wannan. Amma babu laifi ka tafi da kaya na kasuwanci wajen aikin haji dan ka siyar ka samu ƙarin guziri. Shi sa Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Fa iza afadtum min arafatin, idan kun taho wato daga ainihin Arafa, bayan kun yi wannan tsayuwa ta Arafa kun gangaro kun dawo, fadhkurullaha indal mash'aril haram, ku je ku yi ta ambatan Allah a nan Muzdalifa, ku yi ta talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ku ringa hailala, ku ringa addu'a, ku ta dai shagala da ambatan Allah indal mash'aril haram, a nan wato masallacin mash'aril haram, wanda shine malamai suka ce dutse ne da yake a ƙarshen Muzdalifa.
A hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a nan gurin ya yi addu'a har sai da wato yamma ta yi, sannan Annabi ya dakata, wanda hadisi Muslim ya rawaito shi. Allah ce wazkuruhu kama hadakum, ku tuna Allah, ku ambace shi, ku gode masa kamar yadda ya shiryar da ku, kuka san addinin sa, kuka je kuka ga aikin hajjin sa, kuka gabatar da ibadar sa, to ku yi ta ambatan Allah, ku gode masa. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da kun kasance a da kafin zuwan manzon Allah kuna daga cikin batattu, wanda in za ku yi aikin haji kuna zuwa kuna zagaye Ka'aba tsirara, kuna abubuwan da ba su dace ba, kuna bautar gumaka. Allah ya ba shi da wani sakamako, kawai sai dai aljanna. Allah ka ba mu iko. Sai Allah ya ce me?
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kammala ba da wato ibada ku ta aikin haji, domin shi aikin haji ana cewa manasik saboda Annabi lokacin da yake aikin haji da sahabbai yana cewa ku zo anni manasikakum, ku kalli ma'ana yanda nake yin aikin haji ku koya. Allah ƙara wa Annabi daraja, Allah saka wa Annabi da alkhairi. Shi Annabi komai sai yayi dalla dalla, Annabi komai sai yayi practical. Shi yasa lokacin da wani mutum ya sallah ba daidai ba, Annabi bai ce mishi ga yanda ake sallah ba, ga yanda ake sallah, a'a, Annabi sai tashi ya masa sallah sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To haka manzon Allah yake. To haka ake son kowane malami ya kasance da almajiransa. Duk inda ka ga wani abu da ba su iya ba, ka tsaya ka koya musu, kuma ka koya musu yanda gwargwadon abin da ka iya. To shine Allah yake cewa idan kun kammala da aikin ibada ku ta aikin haji, kun kammala kun je kun jefi a jamratul Aqaba ɗin nan, shi ake cewa jifan me? Jifan shedan. Tana ce fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Sai ku ta ambatan Allah, ku ta kabbara, kuna yaban Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda kuke ambatan iyayenku. Domin ya kasance da kafin zuwan musulunci, wato wannan gurin da kafare suke zuwa, abin da ake zuwa shine alfahari. Mutum ya zo ya ce babana shine wane, shine jarumi kaza, shi ya kashe bani wane, shi ya yaƙi a guri kaza. Wannan ya zo ce babana shine mai dukiya kaza, yana ciyarwa, yana kaza. Kowa ringa alfahari da iyayensa, yana ɗaga murya. Ina fata ana ganewa. To sai Allah ce to yanzu wannan alfaharin da kuke yi an canza muku shi, ku aje shi. Abin da za ku shine ku ambaci Allah, ku ta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama idan muka kula za mu ga addinin musulunci duk abin da wato ya samu ana yi na ba daidai ba, to sai ga ya ɗauke shi, in ya hana shi sai ya kawo wani abu da za a yi wanda yake na daidai. Shi yasa ko yanzu duk mutumin da kake wani abu ya ce maka wannan abin ba mai kyau ba ne, in ya hana ka to ya kawo maka madadinsa. In bai kawo maka madadinsa ba to ka rabu da shi. Misali kai ne kake wazifa, wazifa me kake yi? Kana istighfari, kana salatan Annabi, kana la ilaha illallah.
Sai ya ce ka daina, wannan bid'a ne, ba mai kyau ba ne. To a ka'ida ta rayuwa inda musulunci yake, shikenan sai ka daina ko? To an ka daina sai ka ce to ba na abin da zan yi kuma wanda ya fi wannan ɗin akwai? Kaga ba za a samu ba. To sai ka ce to Allah gafarta malam, ka yi haƙuri, wannan istighfari da salati ina ne dan Allah, dan neman yardar Allah. Tunda kai ba za ka yi ba, to ba dole ba ne dama, ita dariƙa ba dole bace. Ina fata ana ganewa. Saboda haka za mu ga a nan ma duk irin wannan abubuwan da aka yi, hatta su ɗawafin nan, su sa'ayi, duk dama can ana yi kafin zuwa musulunci. Amma duka sai annabi Allah ya mishi umarni ya ce a daina iri kaza. Da ya ce a daina, sai ya ce kuma shikenan a shiru? Sai ya ce a kuma irin wanda za ku yi. To a nan ma da ya ce ku daina ambaton iyayen naku, to saboda haka maimakon wannan sai ku dinga kiran Allah, kuna ambatansa, kuna wato ainihin wato kiransa, kuna zikiri kamar yadda kuke ambatan iyayenku, au ashadda zikiran, ko kuma ku yi fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Shi yasa shi zikiri bai da ka'ida. Allah sai fa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda shi in ya je kawai abin da yake addu'a, Allah ka bani rabo a duniya, in samu kuɗi, in yi aure, in sai gida, in sai mota, in yi kaza. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo wanda yake a lahira, ba shi da komai. Wa minhum, daga cikin su akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda yake cewa Allah ka ba mu a duniya hasanatan kyakkyawa, ma'ana ka ba mu ni'ima a duniya, mu ji daɗi, abin da za mu ci mu sha kai ya mana wahala, mu samu arziki, mu samu yalwa. Wa fil akhirati hasanatan, a lahira ma Allah ka ba mu mai kyau, shine ka ba mu aljanna. Wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Da kaga wannan ita ce addu'a da aka fi so. Shi yasa idan kana dawafi akwai daidai bangon Ka'aban da in ka zo gurin abin da ake so ma shine ka ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, haka wuce wannan gurin, sannan sai ka ci gaba da sauran addu'a da zaka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'annan wato su ne suke da wani rabo na lada mai girma daga irin aikin da suka aikata na aikin haji, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka musu da shi. Wallahu sari'ul hisab, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gaggawar hisabi ne, domin Allah an ce yana hisabin halittarsa gaba ɗaya a gwargwadon kamar rabin wuni. Duk yawan halittar Allah gaba ɗaya ran tashi alkiyama, Allah hisabin da zai yi kama a ce da ƙarfe 8 na safe zuwa azahar an gama, an sallama kowa. Shine wani bafulatani ya ji wannan an ce Allah sari'ul hisab, ya yi zaman Legas ya dawo ya shiru, zai da ya koma gida tambaye ce ha shi fa wannan aya yana ta tunani, ashe wallahi ko da kishin Legas ai sati ɗaya ana yi. Shi ya la'akari da irin abin da ya sani ne, shi bai san Allah ba haka yake ba, sari'ul hisabi ne. Ko kun kai biliyan nawa, Allah in ya tashi a cikin minti ɗaya ma zai iya. Da aka ce ma annabi ya ce raba rana, wannan an yi ne kawai saboda shi Allah kullum yana nuna mana abubuwa na bi a hankali, amma Allah zai iya ƙasa da haka. Saboda haka to wannan dai shine abin da ya shafi aikin haji da Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana a kai. Sannan ya kamata mu sani shi dai aikin haji, kamar yadda na faɗa, ɗaya ne daga rukunan musulunci wanda ya ƙunshi ɗawafi. Ɗawafi ba inda ake yin sa a duk duniya sai ka je Maka, sai ɗakin Allah. Da sa'ayi duk duniya ba inda ake sai tsakanin Safa da Marwa. Da kuma tsayuwa Arfa, shi ma duk duniya ba inda ake sai ka je Arfa inda take. Da kuma wannan jifa da ake yi wanda ake cewa jifan shedan ko, to shi ma duk duniya ba inda ake sai nan. Sai ka ba wani guri da zaka je ka aikin hajji dole sai ka je Makka. Ina fata ana ganewa. Da kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ƙoƙari ku je Makka tun kafin a hana. Yanzu kuma akwai alamun sun ɗauko ana so a hana ɗin, domin da ake tsuga kuɗi, na ji bana ana cewa miliyan 6 ko? To kaga ai aikin ba ƙarami ba ne. Dan samun miliyan 6 a wannan marar sai irin sa Alhaji Haya ina. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya biya bukatunmu. Ko yanzu mun ji yadda Allah ke cewa an fi fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Addinin musulunci kullum abin da yake nuna mana shine mai ƙoƙari mu nemi guziri wanda za mu samu guzirin gobe alkiyama. Rayuwar musulmi gaba ɗaya akan haka take tafiya. Saboda haka yanzu shi ratibi yake gaya min, tunasar da ni akan abin da ya kamata ma a ce tuntun na yi wannan maganar.
Ya kamata a ce mutane a daidai wannan gaba, wannan masallaci kamar yadda aka gani kullum ana ta fafutukar yadda za a iya zama an inganta shi, a raya shi da ibada, a raya shi wajen gudanar da duk abubuwan da suka kamata. To kuma kamar yadda kowa ya sani, shi ɗan adam yana buƙatar ci da sha da sutura. To shi ma masallaci haka yake, kamar mutum yake, yana buƙatar hidima, hatta shara kawai da wanke banɗaki da omo da sa mai da sauran abubuwa da yawa. Idan kuka ji irin hidimar da ake a masallacin, abin sai ba ku mamaki. Da kuma gaskiya muna da mutane jajirtattu wanda suke tsaye a kai, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Amma dai wannan dama ce ga kowa da kowa da yake halarta, in ya samu dama a yi ƙoƙari a ringa ba da taimako saboda ci gaba da gudanar da masallacin. Musamman alhamdulillah ga Alhaji Yahaya nan kusan kullum yana masallacin nan, sallolin guda biyar shi yake gabatarwa. To duk wanda yake da niyya ya kamata a ce ana taimakawa, domin abubuwa da yawa mutum yakan yi su bai sani ba, ranar kiyama sai ga alkhairinsu. Da haka ‘yan uwa, lallai ya kamata da mazanmu da matanmu a zage dantse a yi ƙoƙari a ringa yin aikin alkhairi kuma a taimaka wannan masallaci domin ci gaba da gudanar da shi.